Da yadda da annabin, da yadda da ranar lahira, da yadda da za a tadda wanda ya mutu, da yadda da sakamako. To wannan barin da sun kai shi ko ya bar musu sakamakon a biya su, ya zama babu komai. To shine Allah subhanahu wata'ala ya buga misali, la mimma kasabu ala shay'in zalika huwa lalal. Wancananka yin wannan aiki lalalun bata na, ko yin kahirci allalalun bata na, alhalakul ba'id, halaka manisanciya ga wadda a kusa ga shiriya. Alam tara.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara, baka gani ba, ai tanzuru, ka gani ya mukhadibu, ya kai abin magana. Istifham, wannan istifhami taqariri na tabbatarwa na, ai ka san annallaha, shi Allah, khalaqa samawati wal arla, shine wanda ya halicci sammai har guda bakwai, ɗabaka ɗabaka, ba suna rabke kamar fayafai, wal arla, kuma shi yayi kasai su ma guda bakwai. Tsakanin saman farko zuwa ta biyu ta yi shekara masiratu hamsu mi'ati amin, shekara 500. Haka ƙasa ta farko zuwa ta biyu shekara 500 ne. Kuma Allah ya yi su bil haƙƙi, abin da aka da bil haƙƙi ya yi su da gaskiya gwaninta ta ba su lalacewa, ba su sau riftowa, ba su murmura, ba wani abu da suka yi. Muta'alliqun bi khalqi, in yasha, in Allah ya ga dama, yuzhibkum, in kun damai ya tahiyar da ku duk a shahe ku, ayyuhan nasu, ya ku waɗanda suke gaddama da samun Allah ko yadda da shi, in ya ga dama ya tahiyar da ku, ba ku ne na harkun ba. Wa yati, ya taho, bi khalqin, da wata halitta, jadidin, sabuwa, sai ku zama labari in ya ga dama. Saboda an yi irin waɗanda suka wuce, wasu an durmu ya ruwa, wasu Jibrilu ya yi musu tsawa, wasu kuma an yi ƙasa da su, wasu kuma Allah subhanahu wata'ala ya abin nan ɗinsu, ya aiko iska mai ƙarfi duka ya kakkare su, ya dame ya wace. To duk in Allah ya ga dama, ku mutan Makka da Qur'ani ka sauka kan magana ku, to sai ma Allah ya tahiyar da ku, ya kawo wasu sababbin halitta ya aji. To ma zalika alallahi bi azizin, ba abu ne mai wuya wurin Allah ba, shadidin, abu ba mai tsanani na ba. Wa barazu lillah.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abu ba abu ne mai wuya ba a tahiyar da ku a aji wata sabuwar halitta. Wa barazu, sai suka yi fito na yato ayil khala'iq wa ta'biri fihi wa fi ma ba'da bil mali li tahqiqihi lillahi jami'an, ga Allah dukansu. Sai wa qala lu'aha, raunaye wato mabiya, al atba'a suka ce lillazina stakbaru, ga manyan da suka bi, al matbu'ina, abin biya, inna kunna lakum taba'an, mu dai ba abin da ya shaye mu illa mu mabiya muke gare ku, jam'u tabi, in kun dawo kuka bi gaskiya sai mu bi ku, in kuna nan mu tabbata tare. To wa hal antum mugununa, in an je lahira kuna iya wadatar da mu, dafi'una anna, ku ture gabarin mu, min azabillah, daga cikin azabar Allah wani kaso Min shay'in, ba wai duka ba, kuna iya wadata, kuna dunkurce muna wani abu. Min al-ula littabyili wasani ko littabili dan hurhure. Qalu, sai ayil matbu'ina, waɗanda aka biya ce, law hadana Allah, da Allah ya shiryar da mu, la hadainakum, da mu ma mun shirye ku, la da'unakum ila al-huda, da ai kiran ku za mu yi zuwa ga shirya. Saboda haka ya ji lahirat sawa'un alaina, da mu da ku din wutar daidai, ajazi ina kun yi ganin la'arin mu amsa barna ko ku wuta kun yi hankuri ciki, malana min mahisin, ba mu da wata madogara da mu da ku. Min ɗin nan za'ida shi. To sai a sa babban su ya hau, wanda a shugaban wuta tana da shugaba. Wa qala shaydanu lamma quliya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق وعدتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم وما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرتم بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ce jagoran wuta shine Iblis, sai azamai wani abu ya kere su, ya hau ya yi tashi huɗuba, matsayi ne na shi ya karkada kunnen su suka karɓa kira suka halaka, amma yau zai kuɓuta gabarin su, kada ku ga laihina, kowa ya ga laihin kai ne. Wa qala shaydanu, sai shaydan shine Iblis zai yi jawabi ya ce, amma lamma quliya al'amru, lokacin da al'amura duka an hukunta, an ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wa'anga group ayi aljanna, wa'anga ayi wuta, an gama. To sai shi shiga cikin wuta, sai ya zabura ya hau abin hawa, sai ya huɗu ba, wa adkhila ahlal janna aljanna wa ahlan nara annara wa tami'u alayhi, sai ce inna Allaha wa'adakum, Allah ai yayi muku alƙawali, an karanta muku littafi ne duniya, wa wa'adal haqqi, kun kusan alƙawalin shi gaskiya na, bil ba'as, da tayarwa, wal jaza'a, da sakamako, wa sadaqakum wa saddaqkum, sai kuka gasgata, kuka ki gasgata, wa wa'adtukum, sai wa wa'adtukum annahu ghayra ka'inun, sai ne kira na ce muku wannan ba mai yiwuwa na ba, amma ba na je da abin makami ni ce ku binan ko ku in buga muku ba, na yi kururuwa ga kunnuwanku, wa akhlaftukum, sai ni saba muku ga abin da aka yi alkawali. To amma yanzu ma kana li alaikum min sultanin, ni ban da wani fawa ko wani uwa wa kudura ay qaharakum ala matabi'i, ga waɗanda suka bi ni na wani taimako da zan iya ba su, illa lakin an da autukum, ni dai kiran ku ni hostajabtu li, kun karɓa mini, wala talumuni, kakku zargan, ku daura cewa shi dan ne kawon, to kar ku faɗi wannan magana, walumu anfusakum, ku zargi kanku, ala ijabati, bisa ga karɓa min da kuka yi, da ku sami ido da kururuwa ta. Ma ana bi musrikhikum, ban zan mai agajin ku ba, bi mugisikum wa ma antum bi musrikhiyya, haka nan kuma ba ku kasance kuna taimako na ba. Bi fatahin ra'i wa kasriha, ai inni kafartu, yau kan na butulci, bima asharakatumuni, abin da kuka ce kun tari wa tariwantar da ni, ai bi ishraki kun, da shirka ku iya ya garan ma Allah, tare da Allah. To ni na butulce mu wannan, ni kan ba ni kuka bi ba min qablu, ai bidari. Qala ta'ala, sai Allah ce inna zalimina, kahirai, alkabirina, lahum azabun alim, azaba kuma mai raɗaɗi, mulamu abin sa raɗaɗi ta tabbata gare su. Wa udkhila allazina amanu.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري.
Baya guda shidda, a wata ruwaya ƙoramai guda huɗu, akwai ta ruwa, akwai ta nono, akwai ta giya, akwai ta zuma.
Su ko wayancan akwai ruwa, akwai nono, akwai giya, akwai zuma, akwai zanjabil, akwai salsabil. To duka waɗannan ƙoraman, Suratu Muhammad tana can ƙasa ta yi bayanin ƙoraman daki-daki, irin yadda suke da kuma daga ina sun ka hito. Amma sauran tuka sai dai a ce ƙoramai na gudana. To halin muƙaddaran biha, suna abin ƙaddara mu dawama bi izni rabbihim, da iznin Allah ne na cewa kwas shiga ya shiga, babu hitowa, babu ƙarewar aiki ne. A ce aikin ka da kai ai ya ƙare yau ka hito, in ka fito shikenan. To a ya baka ne, kowane ya shiga ya shiga ne. Tahiyyatuhum, dama gaishe gaishe da sallama su ne aiki cikin aljanna, bayan su babu wani abu. Salamu alaikum, salamu alaikum, da gare shi sai ko alhamdulillahi. To wannan abu biyu, bayan shi babu wani abu cikin aljanna. Babu bari in ce in bauta ma Allah, bari in je in gaida uwaye, duk babu. Babu bari in je in ga gona ta, duk babu. Komi an yi shi famanan. Garehin icce ya sassabto ya shiga bakin tsaye, wanda yake tsaye da wanda yake zaune da wanda yake gidirce. Ga tsuntsu in ka ɗiba ya fili ya tashi. Ga akushi ka ci rabin malmala, an jima ta cike kanta da kanta, ta mai ta koma. Babu wani abu dai wanda yake kai da gani ka san saɓanin irin na duniya ne. Abu na Allah ya shirya shi haka nan. Ga matattaki nau'i kala kala naka ne, wanda adda fulo faɗin gida wanda shine allas daga rai ba wanda kai zama ne ƙaramin gida. To wanda an ka ba yawan hilin duniya har su 10, to wannan ya kowa matsaccen gida. Duniya fa aka ce, ba wai country ƙasar ku ba, duniya faɗinta su 10. To wanga shine a ƙarshen wanda ya kowa matsaccen gida cikin gidan aljanna. Saboda haka kai da kawo da komi suna cikin gidan aljanna. Gidaje na aka yi manya-manya, ga tsawo benaye, duka matsayin imanin ka gwargwado da za a baka. Ga sutura ɗauka ɗaya ka kai cikin ƙubba, yadda ka san ka hwashe iccen rini, wannan kaɗar da a cikin rini, haka za ka buɗe wata ƙubba ka ɗauki suturar da haka suka sa, ba a wanki, ba dauɗa ta kai bale a yi wanki, ka tara ka ba mai wanki. Duk waɗannan abubuwan babu su. Duk wani abu ya saba da na duniya, babu wani abu wanda yake daidai. Matan ma ba irin na duniya na ba, ƙasansu zuwa ƙwauri an yi su na gilas, huska su an yi ta ta ambar. Kowane dai sabobin da littafi ya faɗa, in ka ji ka dibi Daqa'iqul Ahbar, yana gwada ma duka sifofin matan aljanna, ka to ka ga huskar ka ga jikinta. To duka haka an ka yi su. To saboda haka nemomi suna cikin aljanna. Allah ce salamun, aminci ya tabbata ga waɗanda suka shiga waɗannan gidajen, ko aminci ya tabbata yin sallama daga mala'iku zuwa ga 'yan aljanna, ko suna zagaya ku suna giwa suna muku salamu alaikum, ko sun yi aljanna kawa junansu. To duka dai alam tara tanzuru, kai baka gani ba, kai ba laraballah, yadda Allah buga misali har misali 1000 a cikin Alkur'ani, komi an ɗebo simfari ne an buga. Masalan wa yubdal minhu kam kalimatin ɗayyibatan, an buga misalin kalmar la ilaha illallah, aka ce kashe daratin ɗayyibatin, mai faɗinta ya yi aiki da abin da a cikinta, to kamar mutum ya samu itanya wadda ta samu wuri inda adda sanyi, kuma itanya wadda take tana da sansame, kuma yana da ƙamshi, kuma yana da ɗiya, ka zauna cikinta yadda za ka ji gamsuwa. To kalmar nan in ta shiga ga wanda yake aiki da ita, yan musulunta ya yi ta, to haka kalmar nan take cikin jiki ne. Hiyan na khalatu, ka ci wani iccen dabino ne, asluha asali ne sabitun ya kahu bil ardi, can ga ƙasa bai turuwa, wa far'uha rihin iccen fis sama'i ya ta san sama, kuma ƴaƴanta tuti tana ba da ukul haɗiyanta, ba sai wani lokaci ko damana ko bazara ba. Kulla hinin, kowane lokaci akan samu ɗiya bi izni rabda, da iznin Allah. To haka kalmar la ilaha illallah in ta zauna ga wanda ya riƙe ta da aiki da ita, haka take koyo shi tana ba da fa'idodi garai. Musiba dai ba ta sa shiga laihi, duk musiba ta to ya san wani dunkule abu ne an kai An ka aje mai kan wannan abu da ya taho, bai ganin hasara ne. In ya tafi wurin yaƙi, zai tafi da niyyar cewa zai je inda ma zai samu wata ɗaukaka wurin yaƙin nan. To duka, to haka Allah buga masalin ɗayi ba kashe daratin ɗayi ba, asluha sabit wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin, kamar yadda
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
To ya ce tana ba sa tuti, tana ba sa tu'udi, itanya tana miƙa ya samaraha ‘'ya'yanta ukulaha ga mai ci, babu sanda zai zo ya iske hore na hore ko kuɗiyan sun kasa sun ƙare. Kulla hinin bi izni rabbiha bi iradatihi. To kazalika kalimatul imani, haka kalmar imani sabitatun take tabbatata fi qalbil mumini, ga zuciyar mumini, wa amalihi, aiki ne kullun yas'adu ila sama'i, ana hawa da aiki ne. Mala'ikin da kullun sai ya ɗauka ya taitaye shekara 50,000 ya kai wajen al'arshi ya aji, nan ne ake kai aiki. To sai ya je ya ba su, ana nan ta yagar mala'ikin ga kullun ya je ya kai. To it shine kwatancin itanya kullun ta baka ƴaƴanta. Aka buga wannan misali. Wa yanaluhu barakatuhu, albarka ta yi wa sawabihi da lada kullu waqtin tana nan tare da shi ko ne lokaci. Wa yalribu yubayyinu Allahu al-amsala, Allah na yi muku bayani da buga misalce misalce da ibira daki daki, la'allahum yatazakkaruna, ko mutan Makka ko su mu'minan yatazakkaruna za su wa'astu, yatta'izuna za su wa'astu da abin da aka buga wa yu'minuna su yi imani. Wa masalu kalimatin khabisa.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Sai an ka ce to wannan shine bayanin da an kai na kalma mai kyau. To yanzu kuma an ka koma buga na kalmar da bata da kyau, sai aka ce wa masalu kalimatin khabisati, shi ko misalin kalma mummuna, kalimatul kubri hiya, ita ce kalmar kahirci, ita ko kashe daratin ka kamar ka samu itanya khabisatin mai kaya, mummunan itanya, hiyal hanzalatu, ita ce hanzalatu, wato kamar irin wannan kayara kumma ko wani mai kama da ita, itusat wadda take dai min fawqil arli, saman yashi take ɗaya aji, wacce an ce sayunta can cikin ƙasa ko iza kai ba ta ɗaguwa, ita ko ga aza ta saman yashi ɗaya take, ka shure ta da ƙawa ta hita. To ita ko kalmar kahirci haka take cikin zuciyar mu kahiri, ai itusat min fawqil arli, saman ƙasa, ma laha min qararin, bata babu tabbata, ko iska bugu yana ɗauke ita wannan itanyar, mustaqarrun wasibatin, ba ta tabbata ba ta kahuwa. Kazalika kalimatul kubri, haka kalimar kahirci, la sibata, babu tabbata, la ko shi Allah na iya kawo shiriya, shiriyan nan sai ta yi watsi da ita, wala far'a, kuma ba ta da rihi, wala barakata, balantana kan albarka babu ita. Yusabbitu Allahu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah subhanahu wata'ala lokacin da shi Ibrahim wanda Mariyatul Kibdiyya ta haihon ma annabin rahama alaihi salatu wassalam yana da shekara 1 da wata 4, sai Allah ya mai wafati. To manzo Allah ya samu damuwa, hawaye na ta zubo, idanu na ta zubo hawaye, amma ce babu abin da za mu faɗa sai abin da an kai izini mu faɗa, shi na za mu faɗi cikin damuwar ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar na ita manzo Allah ya ta yi. To yana yi da aka ɗauko Ibrahim an kasa an ka aje za a sa kabari, sai manzo Allah ya yi ta huɗubobi garai, Ya Ibrahim, ka ce kaza lokacin da mala'iki ya tucce ma kaza, ya ce ma rabbuka, ka ce mai rabbi Allah, lokacin da aka ce kaza ka ce kaza. To yana cikin haka Sayyidina Umar dan Khattab sai babe da kuka. Manzo Allah ya ce Umar, ba kai ne kake yin kukan ba, ba kai ya kamata ba, kai kan sai dai ka zama mai ba da hankuri ga mai. Ya ce ya Rasulullah, bar ni in kuka na, kukan ni gani ya cin min, saboda na ga Ibrahim ya samu wannan gata, baban shi gashi shine kowa ka son gani yana cewa ya ce kaza, shi ko Umar wa zai cewa ya ce kaza? To dole in kuka tunda ni ban da mai ce min bayan mutuwata, na kuma sa abin da na aikata. To yana wannan abu sai mala'ika Jibril ya zo da wannan aya, sai Allah ya ce Umar ya yi hankuri don yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit. Ai Allah yana tabbatar suwa ga waɗanda suka yi imani bil qawli, da ba da ansa as-sabit, tabbataccen ansa. Lokacin da za su mutun za su faɗi kalman nan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to za su ba da ansa su ko fil hayatid duniya, kamar yadda sun faɗe ta duniya sun aiki, wa fil akhirati, lahira su ko Allah zai tsaya musu cikin ba da tambaya. Duk abin da an ka tambaya sai Allah ya ba su ansa. Kamar ana ba Umar hankuri, ya hankuri, ai duk mumini ya samu albarka gongar kai na lamunce ma mumini zai ba da ansa. Ai alqabru lamma yas'aluhum, lokacin da ana tambayar su ga almalakani, mala'iku guda biyu, an rabbihin, daga Ubangiji, wa dinihin, a tambayi addini, wa nabiyihin, a tambayi annabi. To wajibuna, suna karɓa bis sawabi, kama fi hadisi shaykhaini, kamar da ya zo cikin hadisin Buhari da Muslim. Su kan batattu, wai lillullahu zalimin, Allah na ƙara batar da su, ba su ba da ansa, alkufara, kahirai, fala ya hata duna lil jawab, ya musu tambaya su kan ba za su samu ansa ba bisawabi, bal yaquluna, duk tambaya su ce la nadari, mu mun san haka ba. Man rabbukum, su ce la nadari, ba ku san Allah ba. Kama fil hadis, kuna sanin Allah. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah na aikata abin da ya so. Alam tara.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها فبئس القرار.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara, baka gani, ilal lazina, zuwa ga waɗannan, baddalu, da suka yi musanya, suka canza ni'matallah, ni'imomin Allah, ai shukuri ha, godiyar, suka mai da ita kufuran, suka butulce, suka maishe ta kayarci. Hun kufaru Quraish, kafiran Quraishawa sun canza ni'imomin Allah. Wa ahallu, muku za mu yi musu masauki, ai anzilu, mu saukar da su, qaumahum, mutanen su, bi illali iyahu, da batar da sun kai mutanen, daral bawari, gidan halakaku. Kamar ka ce na ne gidan ya ce jahannam, wutar jahannama, nan za mu saukar da su. Yaslaunaha, suna shiganta, ko yaslauna, suna ƙonuwa in sun shiga. Wa bisal qararu, tir da wannan matabbata, almuqiru hiya, ita ce wuta. Kamar ka ce tumiya ka ce kahircin da suka yi. Wa ja'alu lillah.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. وقل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, ya ce za a shigar da su wannan wutar. Kamar ka ce da suka yi mi, ya ce wa ja'alu, sun sanya, andadan, kishiyoyi, lillahi, ga Allah, shuraka, sun haɗa tarewa da Allah da wa'annan, lilillu, don su ƙara ɓatar waɗanda a bayan su, ɓatar da su, an sabili, su ba su yi ba su bari an kai ba, dinin Islam, ga addinin Musulunci.
Mu ko kul za mu ce lahun tamatta'u bi dunyakum, ku ce ku ji daɗi da wannan duniya naku kaso ne kalilan, jin daɗin ku kaɗan da ne, amma wa inna masirakum, makomakum, marji'akum ila nari, wadda take a wuta na abin tuttusa ila abadil abadi, babu lokacin hitowa. Don haka wannan jin daɗi ɗan kaɗan na ne. Wato mutum shi yi yaƙini, shi yi tawakkuli, ya yi tasdiki, ya yi taslimi cikin kowane abu mutum ya yi haka zai samu taimako da gudunmuwa. Mansuru, shi Mansur al-Illaj wani mutum ne na aka yi a cikin ƙasar Bagadad. Shi ko yana da martaba da amma masu darajojin kana iya kyarge su waɗanda sun zama fitattu, ba annabawa ne amma shahararru ne, kamar irin Hassanul Basari, wanda an ce shi ya sha nonon Ummu Salama matar manzon Allah. Shi ko mutumin Basara na cikin ƙasar Iraki. Kamar Uwaisul Qarni, shi ko mutumin Yamal ne, shi hitacce na. Kamar Imamul Gazali, kamar Ibnul Arabi, kamar shi wannan Mansur Ilaji, kamar Ibrahim ibn Adhama, kamar duk gasu na waɗanda hitattu ne, kowane yana da tarihi na irin gwagwarmaya da ya ta yi. To shi Mansur ɗin na yana wa'azi, sai ga wani bawa mai gidan shi ya aike shi. Da ya zo ga taron jama'a sai tsaya sauraron majalisin da Mansur kai. Da yana cikin sauraron sai zo wajen kunne ne ya ce, ka roƙa min cikin jama'a gawa zai iya bani dirhami 4, wa zai bani? A yana tsaye shi bawan ga yana cikin masu kallo, sai wani ya taho sai ce, Mansur, ka roƙa min jama'a ga wa'adda tawakkulin da zai iya bani dirhami 4, ina da wata buƙata. Kowa ya shu, saboda in za ka ba da sadaka ko gudunmuwa shi ɗan na riƙe hannun kaso 70. Ya ce dakata ka gani mana, ga wanda suka yi ka kuɗi bar su fara ba su haka gani nawa sun ka ba su. Ya yi ta sa ma wannan waswasin. To shi wannan bawa yana da wa'anga kuɗin, sai ya ɗauki dirhami guda 4 ya ba shi Mansur, ya ba wannan da adda buƙata. To baya ba sa sai shi ko Mansur ya juya ce, to kai bawa, kai mi abu addu'ar da kaka son mu yi ma, kai da kai tawakkuli ka ba da wannan dirhami 4, ka faɗi abin da kaka so mu yi ma. Ya ce to ni na farko dai bawa niki, a roƙa mini ‘yan taswa, a ‘yanta ni in tashi daga bawa. Sannan na biyu, mai gidana ba musulmi na ba, a roƙa min shiriya ta ya musulunta. Sannan na uku, a roƙa min wanga abu da ni ba su in samu dabul ɗinai, Allah shi min linkin balinki. Sannan abu na huɗu, tunda dirhamin 4 ne, ina son a roƙa mini gafara. To shikenan sai an kai mai addu'a, Mansur ya mai addu'a, ci gaba da sauraron majalis. Bayan an ƙare sai koma wurin mai gida ne. Mai gida ne ce, baka taɓa yin ake ka jima irin karon gaba, mi ya tsayar da kai? Ya ce na ji na samu wani mutum mai basira yana wa'azi, sai ni gilma na ji wa'azin ya burge ni saurara. To muna wurin nan ma har wani ya to da buƙata na wa zai iya taimako ne da dirhami guda 4. Sai na ɗauka dirhami guda 4 cikin nau wayanda kai min ka bani, na miƙa wayannan dirhamin. To sai shi wanda mai yin wa'azin sai ce, to kai ni in faɗi buƙatuna ya mini addu'a ya roƙa min. Na ce buƙata ta ta farko, mai gidana dai ba musulmi na ba, a roƙa min musulunta ce. Sai wannan mai gida ya ce, to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Ya ce buƙata ta ta biyu, na ce Allah ya sa mai gidana ya ‘yantar da ni in tahi daga bauta. Sai ce anta hurrun li wajhillahi, ka zama ɗa daga yanzu. Ya ce buƙata, ya ce miya buƙata ta ta uku, ni ce a roƙa min dabul abin da ni ba su in samu. Ya ce laka 4000 dirhamin, ka mallaki dirhami 4,000, ko ne guda ya zama 1000 kenan, dan shi kwara dirhami 4 ne ya bayar. Ya ce ni ce mi a buƙata ta ta huɗu, na ce a roƙa mini gafara in samu aljanna. Ya ce to wannan gafara, ya ce a gafarta min laifuka na. Ce to wannan aikin Allah ne. To shi na dare yayi sai mai gidan ya kwanta baya mai uku ɗin gaci wancan ba ni da wannan iko cewa a gafarta ma kurakuranka. Atakum
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. صدق الله العظيم.
Ina ne? Wa atakum shine wanda yake baku min kulli ma sa'altumu, cikin dukkan abin da kuka roƙai, ala hasabi, yana baku gwargwadon masaliha kuma yadda abin zai zan maslaha, ba zai zan jarraba ko hitina ba. In kaga ka roƙa ba a baka ba, to yana jin daɗin bakinka ka ƙara roƙawa. Shi kahari da roƙa sai a jiyo mai kama min bakinka, amma shi musulmi yakan roƙa ya roƙa ya roƙa, to ana jin daɗin miyonai na abin da yake roƙawa, Allah ya bawa ne ya dawo garai, to wannan daɗin kasa ba a saurin bashi ba. Kadiba matsayin annabin Allah, Annabi Musa, ya roƙi Allah, amma sai da aka yi shekara 40. Allah ce tun wurin aka ce an karɓa, amma tahowa ma da abin nan sai bayan shekara 40 ga ijaba ta sauka. Ya ce rabbana innaka ataita fir'aun wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Mutane suka ce amin. Rabbana liyudillu an sabilik, suka ce amin. Rabbana adamis ala amwalihin, suka ce amin. Washdud ala qulubi wala yu'minu hatta yarawul azabal lalim. Wastajaba lahum rabbuhum. Shikenan Allah ya ce na karɓa, amma da sadda ya addu'a zuwa halaka fir'auna shekara 40, amma kuma tun na Allah ya ce wastajab, da kai da Haruna da masu cewa amin na karɓa addu'a, an ka nuna mai an karɓa, amma a kawo halaka fir'aunan ijabat ta sai da aka yi shekara 40 tsakaninsu. Kuma ka diba matsayin Annabi Musa wurin Allah, shine lambatiri. Duk halittar da Allah ya da mala'iki da aljani da kowane iri, ba wanda ya daraja ta mutum biyu yake cire mahulla, daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim alaihi salam, su kaɗai yake cire mahulla, shi Annabi Musa. Amma kadiba ko ga sunaye ne so 136 aka ambata cikin Alkur'ani, ga wasu 17 gare su annabawa, wasu 12 gare su ana ambata su. Ko ga wahayi sai da Jibril ya maya 400,000, sai da ya maya 400 ne, ba 100,000 ba, 4,000, 400 nika son faɗi. Lokacin da ga su Annabi Isa masu maya 27, ga su Annabi Adamu masu maya 17, ana aiko Jibril wurinsu. Amma shi saboda gwagwarmaya ce da Fir'auna, shi ya samu maya 400, su abin da ya samu. Kalli wannan abu. Annabi Ibrahimu shi ya samu maya 50, Annabi Nuhu shi ya samu maya 40, ana aiko Jibril da wahayi wuri ne. To amma shugaban tahiya maya 124,400, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka kalli wannan, Musa so biyu yana magana da Allah, har ya neme ga Allah kuru-kuru, na ji maganar ka, amma kuma yanzu ina son in gane ka. To wannan an karɓa addu'a ta, amma bayan shekara 40 sannan ijaba ta sauka. To saboda haka mutum ya yi addu'a, kada ya nemi cewa sai ta sauka ko sai ya gaggawarta. Wata rana shi Musa ya shiga ya ga wani mutum yana addu'a, yana tawalu, yana kankan daga, sai ya ce da ni adda abin da ka roƙa da na baka. Sai Allah ya ce ai ya kai Musa, ai ni ana arhamu minka, na yi tausayi ye da kai, da kace inda kai na da ka bashi nan. Ko da kaga yana roƙona yana da dabbobi, magana ɗaya na bakin ka yaso, amma hankali na wurin dabbobin. Ni ko mai roƙona sai ya mai da hankali da zuciya ta yi da komi na, sai ya zan ni na yi ka kallo, ni na yi ka roƙo. To sai nai Musa ya mai magana sai gyara. To saboda haka dukkan roƙa Allah zai baka. To saboda haka Allah ya ce da'ibain wa sakhara wa atakum min kulli ma sa'altumu.
Ala hasabi masalihakum wa in ta'uddu ni'matallah, inda za ku yi ƙididdigan ni'imomin Allah tun daga ni'imar ta samo ku da Allah yi, akhrajakum min zulumatil adami, ya hito da ku daga duhun rashi, ila nuri, zuwa ga hasken nurul wujudi, zuwa ga hasken samuwa. To tun daga wannan zaka fara ƙididdigan ni'ima wa'inda Allah ya ma, har ga shi ni'imar mutum kake ba dabba ba, ko mutum ɗin ga ka miƙe ba lankwashe ba, yadda dabba yake karye kan kai ne na kallon ƙasa, kai ta lissahi wa'annan abubuwa. To kila har ƙarshe ma kana cikin al'umma mahihiciyar al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijal linna, shakun dun kenan, duk ni'imomi na. To Allah ya ce ko da za ku yi ƙididdiga la tuhsuha, ba ku ƙirge su, la tudiqu, ba ku samun iko addiha, ku ƙirge ni'imar. Innal insana, shi mutum, alkahira, wanda akahiri, la zalumun kafar, mai zalunci ne, yawan kahirci ne. Saboda babban zalunci shine bauta ma wani Allah, ga wanda ya ka ɗauki abin ka aza ga wani gunki ko ga Lata ko ga Uzza, to shine babban zalunci. Inna shirka la zulmun azimun, can wasiya Annabi Lukman zuwa ga ɗan shi. To ba shi a babban zalunci, kasiru zulmi, mutum mai yawan zalunci na li nafsihi, ga kai ne, bil ma'asiyatin, da sako, wal kubri, da butulci ne, li na'am li ni'mati rabbih, ga ni'imomin Allah da an kai mai. Wa iz qala Ibrahim, ka ja shi ko? Wazkur, ka tuna, iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, Ubangiji na, ubangijin mutane, ij'al, ka sanya, hazal balada, wannan gari na Makka, amina, ya zama amintacce ga barin a kai mai hari, amintacce ga wanda an ka koro ya shiga area harami, amintacce ga barin yunwa, amintacce ga wanda a ciki ne in ya mutu ai mai alƙawalin aljanna, zai tashi babu hirgita. Ga sunan dai kalmar za amnin, ma'abuci aminci. Wa qad ajaba Allah, Allah ce na karɓi addu'arka, du'a'ahu, waja'alahu haraman, aka sanya garin ya zama hurumi, la yasfiku fihi damma insana, ba a zubar da jinin mutum, wala yuzlimu fihi ahadan, ba a zalunci, wala yusadu, ba a farauci saiduhu, naman da yake ciki, wala ya khatali, ba a ɗebo khalla, kyabri ne, kamar ka ce icce ne, duk abin da an ka yanka a bakin da an ka ce harami na, to ko iccen wurin nan ba a katsa, sai icce ya samu aminci. In dabba ne ba a taɓa shi. Wa jununni, Allah ka nisanta ni, ba'udni, ka nisanta ni, wa baniya, da ‘'ya'yana, anna abudal asnama, daga bautar gumaka. In ji Annabi Ibrahim, da ni da ‘'ya'yana dukkan nisanta mu ga bautar gumaka. Nan ne ka tsaya ko ka ƙara? To Allah ya taimake mu.